Rashin ƙarfin gaba, ƙanƙancewar gaba, zafin fitsari, jin zafin yanayin saduwa da iyali, ƙurajen farji, ƙaiƙayin farji, bushewar gaba, zafin al'ada, ciwon baya, ciwon mara, ciwon jijiyoyi, fitar farin ruwa, ƙarancin manni a mara, tsinkewar mani, fitar da jini, amosanin mara.
To, assalamu alaikum maza da mata, yau ma gani ga Sarari, shagon Autan Faya, shagon Autan Ɗan Jere, Allah ya jiƙan maza. Gani ga Sarari, Sarari kwanakin baya mun yi fira da shi, da ni da ku kun saurare shi, kun ji shi, har wasu a cikin ku sun bani saƙo cewar kaza kaza akan damben Autan Mamman, an yi dambe an tashi ba kisa. To amma dai kafin mu shiga cikin abun komai da komai, to bari in ji me Sarari zai fara gaya ma masoyansa da kuma sauran mutane baki ɗaya.
Farko dai ina miƙo saƙon gaisuwa na, ina gaida kowa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Masha Allah.
Fatan masoyan mu kuna kallon mu. Ko eh, mu ma muna jin daɗi. Da wanda suke zuwa gidan damben, da wanda ma ba sa zuwa, da wanda suke kallon mu ma a TV. Haka ma duk farin cikin mu ne. Mu dai fatan mu Allah ya ƙara mana ɗaukaka, kuma Allah ya sa masu ba mu su ma Allah ya ba su.
Amin amin. To Sarari, mun yi fira da kai kwanakin baya akan dambenka da Autan Mamman, jama'a duniya ta ɗauka cewan dambenka da Autan Mamman za a buge ka. Sai kuma damben ta zo ta juya dai, ga ta nan dai yanda take dai, kowa na iya faɗuwa a wannan lokacin. Amma har wasu na ji suna mun magana cewa wai a damben nan ka ƙi tsayawa ne dambe. Na ce to wannan dai kan ban san menene ya sa hakan ta faru ba ko kuma menene zai iya faruwa. Bari in ji daga bakin mu ji gaba ɗaya da ni da ku daga bakin Sarari.
Eh mana, ka san na faɗa ma daman ba mu taɓa dambe da shi ba ne ba. Amma yanzu tunda an riga da an fara, ai komai mai ƙarewa ne. Alfarmar Rasulullahi, in dai zai zo garin Dere ko baya garin Dere ko a wani garin, alfarmar Rasulullahi in dai mun haɗu kuma an yi, za a yi ta.
Za a yi ta ta ƙare.
Bijahi Rasulullahi, ko ni ko shi ne, amma ni na fi kawo ma cewa ni zan buge su ma bijahi Rasulullahi.
Kai ɗin ne garanti.
Dan na kawo su in Allah ya yarda, sai dai in ba a ƙara haɗuwa ba.
So Allah ya yarda. Masoya, kuna ji dai abin da Sarari yake faɗi, ya ce daman ba a taɓa damben ba ne kuma bai san dambensa ba. Amma yanzu ya riga ya san komai akan dambe na Autan Mamman. In dai zai zo daidai kai ko ba a daidai ba, a yanayin yanda ya faɗa, ya ce ko ina ne duk inda ta haɗa tana iya faruwa. To Sarari, ga dambe an sa muku na wannan wanda aka sa ranar Talata, Allah ya sa ruwa ya zo ba a yi ba. Amma damben an mai da shi ranar Asabar mai zuwa wannan. Dambe ne kusan in ce dambe guda huɗu ne, damben miliyan 2 za a yi. Da kai da Usama ne ko? To da kai da Usama ne, na san kowa ya san kowa. Sarari, ya kake ganin wannan dambe za ta kaya?
Kowa riga kowa da ko da ni da Usama kowa ya san kowa, neman kura neman kura cizo.
Wannan kai.
Ba wanda zai ɓace ma wani. Ni fata na kawai Allah ya bani sa'a da rabo.
Gaskiya ne.
Eh mana. Dan shi Usama ni abokin dambe na ne, ya buge ni, ya mun kisa ɗaya.
Gaskiya ne.
Amma ni kan ni gaskiya na buge shi kisa uku na mai ma. Dan dai ya rama ɗaya ɗaya.
Yanzu dai yana bin bashin biyu kenan.
Yana bin bashin biyu, amma in Allah ya yarda aka haɗu, ni a jikina yana jin za a ƙara In Allah ya yarda.
Za ka za a cike gurbi kenan. Gaskiya ne. To komai daman sai Allah ya yarda. To Allah ya ba mu sa'a.
Amma
Yawwa, sai kuma maganan cewar dambe tunda kai har kai dambe da Autan Mamman, ina ganin cewan maganan akwai wanda yake ce mun in ka isa ka kama Alasan mana, saboda shi Alasan baya wasa baya menene. To kun taɓa dambe da Alasan ne?
Tab! Na Alasan abokin dambe na ne, ko yanzu ta haɗa, wallahi Allah ko yanzu yanzun nan ba ma tsoron faɗuwa, faɗuwa ɗaya ce, amma kuma mu ba za ma kawo faɗuwa ma a lissafin mu, mu nasara muke sa rai. Bijahi Rasulullahi kuma ita za mu yi. Amma Alasan ko yau ko gobe, a Katsina ma mun yi dambe da shi ba kisa.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Wallahi Allah Ba kisa, ko bai taɓa buge ni ba, ni ma ban taɓa buge shi ba.
Tsakaninku babu kisa kwata-kwata? Gaskiya ne.
Matsi, kurajen matse matsi, rashin ƙarfin gaba, ƙanƙancewar gaba, zafin fitsari, jin zafin yanayin saduwa da iyali, kurajen farji, ƙaiƙayin farji, bushewar gaba, zafin al'ada, ciwon baya, ciwon mara, ciwon jijiyoyi, fitar farin ruwa, ƙarancin mani a mara, tsinkewar mani, fitar da jini, amosanin mara da dai
To amma kun taɓa yin dambe da Ramadan?
Ramadan?
Eh.
Kai, a wannan abokin dambe na ne wannan.
Shi ma tsakaninku akwai kisa ko babu?
Shi ma A tsakani ga Allah wannan bawan Allah ya buge ni.
Ok, ya buge ka sau ɗaya.
Eh, ya buge ni a Kano, da na je Kano.
Na'am.
Ya buge ni. A nan gidan ma mun yi dambe da shi. Allah dai ya sa na duke shi, ya dafa ƙasa kuma ya tashi. Kuma ya na ƙara ya aka ce ba kisa.
Gaskiya ne. Eh, gaskiya ne, kisan ya goge kenan.
Eh.
To idan dai na fahimta yanzu dai kuna 1-0 tsakaninka da shi kenan.
Muna one zero. Muna a kai 2-1 ma. Ya buge ni sau biyu yana buge ni a Kano.
2-1.
Garanti.
Mutumin durin wannan.
Amma ni ma na ce mai in dai zai zo nan ya bani dambe, to in Allah ya yarda mu nan daidai gida ce.
Gaskiya ne.
In Allah ya yarda.
Gaskiya ne.
Ko mun kai ba ma shakka ko ina muka je. Ko ina.
Gaskiya ne haƙiƙa.
In dai Allah ya sa da abincin mu a wajen za mu nema, in Allah ya yarda ko ina muka faɗa.
Gaskiya ne, falillahi hamdu. To za mu iya tsallaka ɓangaren Gurmaɗa. Kun taɓa damba da Dogon Ɗanladin Geza ko kuwa akwai wani wanda kuka yi damba da shi a Gurmaɗa wanda ya tsaya ma a rai, wanda kake buƙatan Allah ya kawo maka shi, ko ya taɓa muku wata ɓanna a kudu, ya kawo maka shi kai ka yi ƙoƙarin yadda za ka yi ka ajiye shi ka ba da ajiyansa?
Mutum ɗaya ne.
Wane ne?
Har yanzu ina jin haushin abun nan. Kuma alfarmar Rasulullahi mun ɗauki martani.
Wane ne wannan kuwa?
Garkuwar Cindo.
Garkuwar Cindo. Kai ne ya ma abun ko kuwa a'a?
Gaskiya mai gida na yi ma.
Wa kenan?
Ɗan Jere.
Ɗan Jere, Allah ya ji kansa.
Duk da ya mutu, ni gaskiya yanzu ina ganin abun a idona.
Gaskiya ne.
Ran Lahadi da aka yi wani dambe a lokacin ɗan ya zo gidan nan, yana lokacin sa ma shi Garkuwar Cindon. Ɗan Jere ya kama shi. Wallahi Allah ba irin bugun da bai mun ba, amma kawai in dai faɗuwa kawai ya mai muguwar kisa a gabana wallahi Allah. Ji nake dama ni ma lokacin da ƙarfi na da sai na kama. Amma yanzu lokaci ya riga da ya kama, in Allah ya yarda shi kaɗai ne, ni yanzu ai Gurmaɗa ba ni da baƙin cikin kowa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Zai idan na fahimta dai duk duniyar gidan damben Gurmaɗa idan ka waiga ka waiga ka zagaya ka dawo, kawai Garkuwan Cindo ne kake gani a gabanka saboda ya ci bashin mai gidanka.
Gaskiya.
Kuma Allah ya wa mai gidanka cikawa, to amma tunda kai ka kawo ƙarfi yanzu ko yau ko gobe duk inda ta samu kana fatan cewa za a buga wannan abu, kuma insha Allahu kake maganar cewa za ka ɗauki fansa.
Allah ya Darajar Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam. To masoya kuna ji gani ga Sarari yanda muka kaya da firansa. Ranar Asabar mai zuwa an sa damben miliyan 2 a gidan damben Ali Zuma. Na farko suna da miliyan 1, na biyu suna da 500,000, na uku suna da 300,000, na huɗu suna da 200,000. Wanda za a yi wannan damben za a yi shi ranar Asabar kuma da yamma. Kowa da kowa zai shigo gidan damben nan, ka zo ka ga damben nan, wanda ko ranar Lahadi ba lalle ne a yi damben da za a yi ranar Asabar ba.
Alfarmar Rasulullahi. Mu muna sa ran koyaushe ma mu in dai dambe ne, in Allah ya yarda ba mu da baƙin cikin kowa.
Gaskiya ne.
Don kowa ya buge mu ma bashi ya ɗauka.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Kar ku manta Sarari ne kuma tare da Usama da su za a buga wannan dambe. Ina ganin su ne na uku ne ko na su ne dai tsakanin na uku da na biyu a cikin wannan su ne a ciki. Amma duk yanda ya kama dai insha Allahu za mu dawo mu gaya muku, ko kuma za ku ga na yi posting da kowa da yanayin yanda Allah ya bashi nasaran abubuwansa da za a yi insha Allahu. Sarari, ko kana da iyayen gida wanda za ka iya mu gaisuwa, saboda ka san akwai wanda kana wani gari kan taɓa ta haɗuwa ya manta da kai, amma yanzu idan ya ganka maybe ko yana da wani saƙo zai iya turowa ta namba na ko kuma ya kira ni ya ce in ba Sarari saƙo, gashi nan ƙofa buɗe take. Kuma na ji jama'a suna cewa Kudawa ba sa iya yin kyauta kamar yadda ake kiran Arewatawa a YouTube a ba su kyautan kuɗaɗe a yi wane ne, amma banda na Abuja, Abuja ba a musu, kuma abin ya fi ta'allaka ne akan ɓangaren Kudawa. Ko ya za ka iya faɗi akan wannan maganar, duk da dai ban san dai a hannu ya kuke ba?
Gaskiya ne, mu masu gidanmu gaskiya suna taimaka mana, ba ma a ce wai in sun shigo sun kalle mu ma.
Gaskiya.
Ma ko ba su kalle mu ba, masu gidanmu mu suna taimaka mana, alhamdulillah, kuma muna jin daɗin haka.
Gaskiya ne.
Ko ba mutum baya nan, ko mutum yana wata duniyar ne, in dai ya ji an ce ka yi dambe ko kuma ka yi nasara, kai ko ba ka yi nasara ba, sai mutum ɗan a wannan mai gidan naka yana farin ciki da kai.
Gaskiya ne.
Eh, muna samun alheri a hannunsu, ba abin da za mu ce musu sai dai mu ce mun gode, mun gode kuma Allah ya bar tare.
Sai godiya. Gaskiya ne.
Allah ya ƙara buɗa musu, mu ma Allah ya ƙara buɗaɗa mana.
Amin, amin. To ƙofa dai ƙofa a buɗe take idan har Allah ya sa yau kana da niyyar yi ma Sarari kyauta ko wani ɗan dambe da yake Abuja daidai ko shawara.
Gabaki ɗaya.
Za ku ga namba na ta D Malam Abasu, za ku gani, ku kira. In kuka kira ba a ɗauka ba, ku yi message ko a WhatsApp ko kuma direct message, ku ce kuna buƙatan kaza, za a yi kaza, ni kuma insha Allahu zan yi bi iznillahi ta'ala. Sarari, muna godiya. Wannan dambe da za a yi, Ubangiji Allah ya bada sa'a. Eh, masha Allah.
Da magani da sharaɗin addinin Musulunci, shi yasa nake cewa ku zo mu garzaya kwanmu da ƙwarƙwatanmu domin samun waraka da yardar Allah. Dr. Alhaji Umar Habal Medicine ya yi suna da shahara ne wajen magance kowace irin matsala idan ka zo da ita da yardar Allah. Kuma cibiyar tamu ba waje ɗaya ta tsaya ba, ta zaga ko ina, birni da ƙauye. Cikin matsalolin da wannan ƙungiya take magancewa da yardar Allah su ne wanda yawancin al'ummar duniya muke fama da su, su ne kamar haka: akwai basir mai tsiro, basir mai sa kumburin ciki, yawan hutu, kashi da jini, basir mai sa fitar baya, taurin ba haya, kashin majina. Wannan kaɗan daga cikin illar basir kenan. Don haka al'umma sai mu kula da lafiyarmu, domin an ce lafiya jarin ɗan adam. Ɓangaren sanyi ma kuwa, Dabta Alhaji Umar Habal Medicine ya shiga yayi bincike domin magance kowace irin matsalar ku al'umma. Toilet infection, rheumatism, ma'ana sanyi yana zuwa yanayi kamar haka: ƙaiƙayin matse matsi, ƙurajen matse matsi, rashin ƙarfin gaba, ƙanƙancewar gaba, zafin fitsari, jin zafin yanayin saduwa da iyali, ƙurajen farji, ƙaiƙayin farji, bushewar gaba, zafin al'ada, ciwon baya, ciwon mara, ciwon jijiyoyi, fitar farin ruwa, ƙarancin manni a mara, tsinkewar mani, fitar da jini, amosanin mara da dai sauransu. Illar sanyi kenan a taƙaice. Dabta Alhaji Umar Dabino Habal Medicine ba iya nan kaɗai ya tsaya ba. Ina masu olsa, ma'ana gyamban ciki, kuma ga dama ta zo gare ku. Matsalolin olsa kamar haka: ƙunar zuciya, ciwon ƙirji, ciwon baya, zafin ciki mara adadi, mai sa jiri, mai sa nauyi mara dalili, sauyawar ɗanɗano, baƙin jini a ba haya, rashin numfashi mai kyau. Naku kenan masu olsa da yardar Allah. Masu typhoid da malaria, mun sani dai yawancin al'ummar duniya ita ce babbar cuta a gare mu, kuma muna fata Allah ya kawo mana waraka da yardar Allah. Typhoid da malaria yanayi ne kamar haka: ciwon kai, rashin ƙarfin jiki, kana yawan jin amai, yawan gajiya, kana yawan jin sanyi da tari, yawan ciwon kai. To idan Allah ya sa ka yi amfani da wannan magani mai suna Dabino Herbal Medicine, da yardar Allah, Allah zai sa ka rabu da wannan matsala taka. Dan neman ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu a reshikan mu kamar haka: Kaduna State, babban birnin mu Zaria City, sai a garin Abuja Zuba ɗan Kogi Rinji. Kuma daga ƙarshe, duk wata matsala da take damunka wadda ta yi saɓani da wadda muka yi jawabi, za ka iya neman mu akan nambar waya kamar haka: 08035993274 ko kuma 08022377277 ko kuma 08101984415 ko kuma 08085291516. Naku har kullum Suleiman M Sani, uban Halimatin Sa'adiya, uban salo na birnin Zazzau. Na gode.